Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. A bisa al'adar wannan shiri, shiri ne wanda a kullum yake ƙoƙarin amsa tambayoyin da kuke turo mana ko kuma ya duba na tsanaki akan irin ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwari da ake bamu. Yau ma wannan shirin ya yi duba na tsanaki, sannan ya zaƙulo wasu tambayoyi da ƙorafe-ƙorafe haɗa da shawarwari waɗanda aka turo mana akan shirinmu na 'yan 99 da kuma kyautata rayuwa. Yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba, mun samu tambayar mu ta farko, ko kuma in ce shawara ta farko, daga bakin Abubakar bin Usman, inda yake cewa Arewa 24, dan Allah dan Annabi ku ɗora mana fim ɗin nan na kyautata rayuwa a yanar gizo-gizo kamar da kuka ɗora mana fim ɗin Daɗin Kowa. Domin jin wannan amsa, za mu ce ga Abubakar Babawu, wanda shine wanda ya kamata ya bada wannan amsa.
Assalamu alaikum. Abubakar bin Usman, abin da ya sa ka ga ba ma sa shirin kyautata rayuwa akan YouTube ko akan wani yanar gizo tamu shine saboda ba mu da right ɗin da za mu sa wannan shiri akan yanar gizo. Abin da muke da license da shi, ko in ce ma'ana abin da muke yake haƙƙinmu, shine mu fassara mu nuna shi akan akwatin talabijin ɗinmu, amma ba mu da haƙƙi mu sa shi akan yanar gizo kamar yadda kuke ganin muke sa Daɗin Kowa. Daɗin Kowa namu ne, mu muke shirya, shi yasa kuke ganin shi a can. Amma wannan ba namu ba ne, siyowa muka yi, shi yasa ba za mu iya sa ba. Da fatan ka gamsu da wannan amsar. Mun gode.
Prince Abba Ali ya ce, "Salam Arewa 24, sunana Alkalli. Shawarar da zan baku shine a gaskiya fim kamar su kyautata rayuwa mai da ta aka yi harshen Hausa yana da muhimmanci, domin fim ɗin yana faɗakarwa kuma yana ilmantarwa ga masu iyali da ma waɗanda ba su da shi. Idan son samu ne, muna so a dinga kawo mana ire-iren su. Daga mai son ku mabocin kallon tashar ku a garin Maiduguri. Allah ya ba ku sa'a Arewa a duk abin da kuke son aikatawa don ci gaban wannan tashar mai albarka. Amin summa amin."
Salamu alaikum, Prince Abba Ali. Muna matuƙar godiya da nuna farin cikinmu da ka ɓata lokacinka kake kallon wannan shiri na kyautata rayuwa. Muna fata ba ma wannan shiri na kyautata rayuwa kaɗai ba, kana kallon sauran shirye-shiryenmu na Arewa 24. Tabbas ba wannan fim ɗin na kyautata rayuwa shi kaɗai ne ainihin fim wanda aka juya shi zuwa Hausa ba a Arewa 24. Akwai fina-finai kamar ma irin su na manoma, shi ma an fassaro ire-irensu an kawo. Akwai fina-finai irin na masu girke-girke, yadda ake sarrafa shi da yadda ake sayar da shi, shi ma duk na waje ne ake fassara su ana kawowa irinsu. Sai dai yake shi wannan shiri na kyautata rayuwa shiri ne na wasan kwaikwayo wanda yake na mutanen Turkey, shi aka fassara ake kuma kawowa don ku samu ku ƙaru daga gare shi. To kamar da na faɗa a baya, akwai irin wannan shirye-shiryen. Kuma insha Allahu idan buƙatar ku ce haka, ina ga za a yi ƙoƙari a miƙa wa a ɓangaren da abin ya shafa domin a ga waɗanne irin shirye-shirye irin waɗannan ko ma a wasu daban za a kawo muku, ku ci gaba da ƙaruwa kamar da kuke ƙaruwa da wannan. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Muna fata kuma za ka ci gaba da rubuto mana, ba ma yabo kawai ko jin daɗin ku ba, sauran ƙorafe-ƙorafe don mu gani, don mu duba mu gyara dukkanin abubuwan da muke don jin daɗin kallon ku da sauraron ku. Assalamu alaikum, mun gode, Prince Abba Ali.
Shi ko Ibrahim Musa Ibrahim daga Federal Polytechnic Damaturu cewa a gaskiya Arewa 24 kun yi, muna jin daɗin programs ɗinku, amma akwai matsala guda ɗaya da nake so ku duba kuma a gyara idan da hali. Wannan matsalar ko ba komai bane, shine shirin ku na cartoon. Ya kamata idan za a sa cartoon ɗin ya zama ranar Asabar da Lahadi, wato lokacin da yara suna gida, tunda saboda su ake sawa.
Assalamu alaikum, Haji Ibrahim Musa Ibrahim. Mun ji daɗin wannan tambaya naka da kuma shawarar da ka nemi ka bamu akan a mai da cartoon lokacin da yara suke gida don su kalla. Idan ka duba lokacin da muka fara nuna wannan shiri na 99 wanda muka fi sani da suna 99, shiri ne wanda muka saka shi da safe, wanda wannan lokaci ne muka san yara mafi akasari sun tashi a bacci suna zaune don su kalla. Amma da muka gama nuna a nan lokacin shine muka sauya lokacin Muka saka yara su ma a cikin sahun wayanda suke zaune a gida bayan sallan isha, don su ma su samu su ga abin da shirye-shirye ko kuma su ga shiri irin nasu a cikin jerin shirye-shiryen da muke da su na rana. Shine muka mai da shi ƙarfe 8 na dare ranar Litinin da kuma ran Laraba. So biyu muke nuna a cikin sati. Bayan mun nuna wannan biyun a cikin sati, Litinin da kuma Laraba, muna jera su a jere ranar Lahadi daga ƙarfe 7:30 na dare zuwa 8 na dare. Za su biyo juna wayannan biyun da muka nuna tsakanin Litinin da Laraba. Sannan kuma abu ɗaya da za ka duba shine a wasu wajajen a wannan lokaci yara suna tafiya makarantar dare. A wasu wajajen kuma yara sun dawo daga karatun yamma ne, ba fita makarantar dare za su yi ba. To duk wani abun da muka nuna a wannan lokaci da ya kama daga ƙarfe 7 na yamma zuwa 12 na dare, mukan maimaita shi washe gari da safe ƙarfe 9 zuwa kuma 12, wani lokaci har zuwa ƙarfe 4 na yamma kafin mu fara jerin sabbin shirye-shiryenmu.
Shi kuwa Lawan Adamsi cewa muna jin daɗin kasancewa da wannan gidan, Allah ya ƙara basira. Tambaya ta ita ce, fassara kyautata rayuwa zuwa Hausa da gidan tibin ne ko kuwa a fassare yake, ko kuma kuke haska mana shi? Don Allah ina buƙatar ƙarin bayani.
To amma Malam Adamsi, a wannan tambayar taka, ina ganin a gurguje cewa shi wannan shiri da ake na kyauta rayuwa, kamar yadda kake tambaya, wato fassara shi ake, ba da Hausa ake kawo shi ba. Ainihi dai wannan gida sai shi ne an yi shirin ne da yaren Turkiya, ƙasar da ake Turkish kenan da Turanci. Kuma musamman aka ɗauko mutum da ya iya yare na Turkiya na wannan ƙasa wanda ake zuwa ya fassara, sannan a ɗauki wato jarumai na Hausa waɗanda suke yin magana, wato suke voicing kenan, wanda za su zo su yi irin muryar ta Hausa. Idan ya fassara za shiga cikin studio, da an shiga studio sai su rinƙa kwaikwayon irin wannan magana da ake yi da kuma irin jarumin da yake magana. Kowanne ana kallon yadda yake magana ne, su kuma suna bin salon yadda muryarsa yake. Idan ya yi sama sai su yi sama da muryarsa sai su faɗa da Hausa. In kuma ya yi ƙasa sai su yi ƙasa da muryarsa su faɗa da Hausa. Da haka ake yi, bayan an gama tattarawa sai kuma a shiga da shi ɗakin da ake haɗa hotuna, a tace yaren Turki a Turkiyan, sannan kuma a haɗa da na Hausan a fitar da shi. Wannan abin da ake kenan. To saboda haka a taƙaice dai ba da Hausa ake so shi ba, so shi ake da yaren Turkiya ake fassarawa. Wannan shine a taƙaice.
Shi kuwa Ibrahim S. Ɗan Kaka cewa ya salam, wayannan shirye-shiryen naku na fassara shirye-shiryen ƙasashen waje suna matuƙar burge mu, sai dai kash mu masu kallon ku ba mu da tabbacin lokacin da kuke haska su. Fim ɗin kyautata rayuwa, sannan shawara ta a gare ku shine wai me yasa ba ku fassara fina-finan Indiya kamar yadda kuke fassara fim ɗin kyautata rayuwa da 99 wato 99 da kuma tarihin mashahuran malaman musulunci. Na gode, naku mai kallon ku a kau da yaushe.
To jama'a, assalamu alaikum. Malam Ibrahim S. Ɗan Kaka, mun ji shawararka mai kama da tambaya. Saboda wannan shawara ce kuma tambaya ce. Ban san a ina zan ɗora ta ba. Amma dai a ko dai menene dai, wannan gidan talabijin farkon kafa shi muna ta ƙoƙarin mu ga cewa ya za a yi mutane su fara kallon mu. Muna da ma'aikata a lokacin amma ba su da yawa kamar na yanzu. Wannan ne dalilin da ya sa ba mu ɗauki mutane waɗanda za su zo suna ɗora murya ba a lokacin da muka fara fassara fina-finai na Indiya. Saboda haka a sai muka ga cewa abin da ya dace shine tunda muna da buƙatar abin da ya kamata mun ɗora shi akan iska kowa ya gani, kuma an kawo fina-finan nan da na Indiya da na Bush Ladder da na State House. Sai muka ga cewa abin da ya dace shine mu fassara su kawai mu ɗora, wanda ake cewa subtitle. Saboda a lokacin ba mu da waɗanda za su zo su fara mana wannan voicing ɗin. Kowane abu a hankali yake faruwa, mataki-mataki ne. To kuma da muka zo muka ga mun wuce matakin mu rubuta mu ɗora, sai kuma muka ɗebi mutanen kuma da za su riƙa zuwa abin da aka fassara ɗin sai su karanta, sai a ɗora, sai a kawo muku kamar yadda kuke ganin sa a yanzu. Saboda haka duk fina-finan da kake ganin cewa ba a fassara su da baki ba, Fina-finai ne da aka kawo su tun na farko.
Shi kuwa Mustapha Kano cewa salam, ina taya ku murnar cika shekara ɗaya da fatan Allah ƙara ƙarfin gwiwa, amin. Kuma shawara ta ita ce game da shirin kyautata rayuwa yana cin lokaci, kamata yayi ake yin sa kaɗan kaɗan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A Malam Mustapha Kano, mun gode, mun kuma ji daɗi da irin yabo da taya mu murna da kai na cikanmu shekara guda. Sannan kuma mun ji daɗi da addu'ar da kai mana ta Allah ya ba mu ƙwarin gwiwa. Godiya muke, Allah ya saka da alkhairi. Sannan dangane da shawarar da ka bayar cewa shirin kyautata rayuwa ya yi yawa, ake datse shi saboda kada 'yan kallo su ya zamo ya gundure su ko sun gaji. To wannan alal haƙiƙa wani abu ne wanda nake ga sai dai a yi haƙuri. Ba don komai ba shine, wato shirin kyautata rayuwa shiri ne wanda yake magana kamar yadda kuke kalla akan wata rayuwa ta mutane. Sannan shi wannan rayuwar yakan ɗauka lokaci ne. Misali a ce wannan shirin an fara shi ne daga yau zuwa gobe, an fara shi ne daga yammacin yau zuwa safiyar gobe, ko daga safiyar yau zuwa safiyar gobe. Lokaci ake bashi. Saboda haka ba zai iya ka daddatsa shi daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci ba, zai ba da ma'ana ba. Abin da muke yi shine idan aka gama na yau, misali awa guda kenan, to sai mu raba shi ya zuwa sai a kalli na gobe. Saboda idan ka raba shi ba a kan wannan gaɓar ba, to ka yi tamfarin da ma'anar shirin. Ina nufin wani ba zai samu dama ya iya gane wannan shirin ba. Wannan dalilin ya sa ba zai yiwu a raba shi kamar yadda ke tunani ba, sai dai masu kallo su yi haƙuri su ci gaba da biye da mu akan wannan har zuwa inda abin ya faru. Mun gode Malam Mustapha, Allah ya saka da alkhairi.
Shi kuwa Awwal Man Passman cewa salam Arewa 24, ina mai baku shawara da cewa ku ringa ƙoƙarin fassara ire-iren waɗannan fim ɗin ƙasar Philippines kamar My Eternal da sauransu, zai taimaka wajen ƙara wa wannan gidan talabijin farin jini ga masu jin Hausa saboda kyawawan fina-finan da kuma kyawun al'adun fim ɗin.
Assalamu alaikum Awal Man Pass Man. Kamar yadda kake da inkiyan wannan sunan, haka mu ma za mu ce maka Malam Awal Pass Man, Man Pass Man. Content shi kanshi da ake nuna a gidan talabijin, content pass content. Abin da ya sa ka ji na wannan turancin mai cewa content pass content, a duk shirin da ka gani a gidan talabijin an nuna akwai manufar da ake so a cimma da shi. Wayannan shirye-shirye na ƙasar Philippines in ka duba yawanci shirye-shirye ne kawai da suke zaune akan soyayya. Mu kuma ba wai muna da aƙida da cewa ba ma son soyayyan ba ne, but akwai saƙonnin da muke ƙoƙari mu miƙa wa mutane. Kamar in ka kalli shirinmu na kyautata ranaku rayuwa wanda muke nuna a wannan tasha Two Better Days kenan na ƙasar Turkiya, ya zo ne yanda salon yanda za a warware matsalolin da ake samu a auratayya ko kuma matsalolin da ke cikin da yake janyo rabe-rabe ko mace-macen aure da muke da shi a nan a ɓangarenmu na ƙasar Hausa ko kuma arewacin Najeriya. So idan muka ɗauko a shiri kamar na ƙasashen Philippines wanda abin da suke nuna zallar soyayya ne kawai da sauransu, wani tarbiyya muke ƙoƙarin mu nuna wa yara? Abin da za ka yi la'akari da shi kenan. Ba mu ƙi ba idan akwai shiri wanda yake faɗakar da mutane ta hanyar yadda za a rage a faɗace-faɗace ko kuma zamar banza ko kuma menene, wa'annan muna da sha'awar mu saye irin wa'annan content ɗin kuma mu kawo muku akan gidan, akan wannan tasha na talabijin don ku kalla, mu faɗakar da mutane kuma a nishaɗantar da su a lokaci guda.
Shi kuwa Zulƙallaili Zulkifulu cewa ya assalamu alaikum, a gaskiya muna jin daɗin shirin nan na 'yan 99, amma ba mu san me yasa aka dawo baya ba. Wassalam daga Abdulhakim Zamfara.
Malam Zulkiflu Zulƙalai, kamar da ka yi magana cewa kuna jin daɗin shirin 99 wato 99, to alhamdulillah, daman abin da muke buƙata kenan. A baya da haka kuma kamar tambayan da kai cewa me yasa aka dawo ake maimaita shi. To alal haƙiƙa shirin 99 daman ya zo kashi-kashi ne kamar yadda kake kalla.
Episode 1 ne to 52, ina nufin kashi ɗaya zuwa 52. To an riga an gama nuna wannan kashi ɗayan zuwa kashi 52. Saboda haka wannan dalilin ya sa sai aka dawo aka kuma fara shi daga farko. Saboda me? Saboda ku masu kallo kuna jin daɗin shirin, suna ta magana cewa ba su gaji da kallon shirin ba. Wannan dalilin ya sa aka dawo kuma aka sake sako shi daga farko har zuwa wancan ƙarshen da zai ƙare. Wannan shine dalilin da ya sa ake ainihin sake maimaita nuna wannan shiri na 99. Da fatan ka gamsu.
Da wannan saƙo na Zurƙalil Zaƙifalu muka zo ƙarshen tambayoyin da muka samu ta shafinmu na zumunta wato Facebook. Yanzu za mu je mu haɗa ku da mutanenmu na waje, domin kun san mu mukan haɗa mutanenmu na waje da kuma wanda suke turo mana saƙo na Facebook. Yanzu mun samu saƙo daga bakin Jibril Abba Mahmud. Ku tsaya ku ji abin da yake cewa.
Sunana Jibril Abba Mahmud, wanda yake zaune a unguwar Yankaba, Hadejia Road. Kuma a sana'ata shine ɗan kasuwa ne ni. Kuma wato kamar a Arewa 24, alhamdulillahi muna farin ciki da wannan tasha sosai sosai, ganin cewar an yi ta a Arewa, tana kamar wato yaɗa shirye-shiryenta gaba ɗaya da harshen Hausa, wanda muke ganin kamar mu aka yi wa. So kuma a cikin Arewa 24 wato suna da shirye-shirye da yawa wanda dukkaninsu masu ƙayatarwa ne. Amma kamar ni a ɓangare na, shirin da ya fi burge ni musamman shine wato kamar shirin nan na Gari Ya Waye. Domin shi shirin Gari Ya Waye shiri ne wanda ya tare abubuwa da yawa. Shiri ne wanda yake da wato an yi shi kashi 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 kashi. So kusan shiri ne wanda yake ilmantarwa ta kowane ɓangare. Muna da ɓangaren wato maganan kamar kiwon lafiya da ake mana maganganu akan abin da ya shafi lafiyarmu. Sannan ko muna akwai ɓangare wanda yake magana akan kasuwanci, wanda kamar mu ɓangaren mu 'yan kasuwa da ake zuwa kamar cikin kasuwanni a taɓo sana'o'in mu, wasu sana'o'in wanda muke ganin kamar ma ba a san su ba ko an manta da su, ana ɗaukar su kamar sana'o'i ne na da. To irin wannan da ake yana ƙara kamar ƙara mana ƙwarin gwiwa, sai muga cewar an tallata mu, an nuna mu, kuma an ƙara sa mana wani shauƙi na cewar abin da muke yi mu ƙara dagewa a kansa. So bacin wannan kuma a cikin shirin Gari Ya Waye wato akwai shirye-shirye da dama da ake kamar irin su a ɓangaren shirye da baƙi wanda suke ce masa Babban Zaure ɗin nan. Wato shi kuma shiri ne wanda ake ɗauko manya-manyan masana wanda suke ƙara sanar da mu wasu abubuwa wanda shi ma kamar ko ba mu san shi ba ko kuma muna buƙatar mu san shi. To shi sa wato wannan shirin yake burge ni sosai sosai, saboda ni musamman nake zauna in gan shi tun daga farko har ƙarshe, ba na so ma na yi missing ɗin wani abu ne.
To wannan kenan. Yanzu kuma za mu je gurin waɗannan mutanen waɗanda suke hawa kan muryoyin mutanen da kuke gani a ƙungiyar 99 da kuma kyautata rayuwa, domin ku ga yadda suke aiki, yadda suke ɗora murya da yadda suke ƙoƙari su ga duk muryar da za su ɗaura sun ɗaura ta daidai kamar wancan mutumin da yake yi. Domin ganin su waye waɗannan, ku biyo mu.
A jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alkawas Abubakar Awal. Cikin nan gun a nan ne ake ɗora muryoyi akan hotuna. Watan abin nufi a nan muna ɗaukan muryoyi a nan muna ba kuma editocinmu suna ɗora wannan muryoyin akan hotunan da ya dace. Ana kiran nan dubbing studio kuma yana ƙarƙashin department ɗin da ake kira international. Watan wayannan shirye-shirye na kyautata rayuwa da kuma 'yan 99, 'yan ƙungiyar 99, watan wayannan shirye-shiryen an kawo su ne musamman domin masu kallon mu. Na ƙungiyar 'yan 99 cartoon ne, watan zane-zane irin wanda zaka ga suna motsi kuma suna magana. Asalin wannan an yi da Turanci ne, mu kuma aka kawo mu nan muka fassara da Hausa kuma muka sa. Saboda haka idan kana ganin mutanen suna abubuwansu suna yi ne da Hausa a maimakon asalin yadda ya zo da Turanci. Wannan shiri kamar yadda kuka sani shiri ne na yara, amma kuma manya ma na iya ƙaruwa da shi.
Tunda shiri ne da aka kawo sunaye da suke da girma sosai, kuma aka ringa faɗan wato irin abubuwan da sunayen kan iya yi da kuma amfanin waɗannan sunayen. Ɗayan kuma na Kyautata Rayuwa shiri ne na 'yan Turkiyya, kuma shiri ne wanda ake kira series wanda baya ƙarewa. Labari ne da yake tafiya ɗaya kan bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Duk sati akwai labari mai tsayi. Idan kuka duba za ku ga kuma wannan shiri ne da ya shafi iyali. Ana shiga cikin harkokin iyali, ana shiga tsakaninsu, ana shirya su, matsalolin da ya shafi iyali. Su waɗannan mutane kamar su gidan su Sabdat kenan da Nisa da Nazli da Yusuf, su ne waɗanda suke wannan aikin. Kuma na tabbata mai kallo yana ƙaruwa da waɗannan sosai. Su irinsu muke a nan, kuma alhamdulillah yanzu mun yi nisa ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, sunana Abdulsalam Musa Muhammad. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke hawa kan muryar mutane na fim ɗin kamar films ɗin da kuke kallo Kyautata Rayuwa. Ni ne nake hawa kan muryar Arif, ɗan gidan Nisa Yazid, wanda yake ɗan Mustanci Basi, wanda suke yana da wani ƙani shi Fati. Kullum dai duk scene ɗin da za ku ga suna fitowa su a gida suke haka. Daga su rashin ji sai su menene, suna dai yawan tare da kakarsu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Rabi Isa Ibrahim. Mu ne waɗanda muke yin muryoyin da kuke ji, kamar a shirin 99 wanda na fito a matsayin Amira. Ita dai Amira ita ta kasance tana gani, ita ce wadda ake kira mai gani sosai. Gaskiya hawa muryar mutum abu ne mai matuƙar wahala. Sai ka tsaya ka lura, sannan kuma ka karanta yadda ya kamata in kana so abin ya maka kyau.
Wato gaskiya abin ba sauƙi. To amma alhamdulillah da yake aikinmu ne yau da gobe mun saba muna yi. A nan ina ganin akwai waɗanda suke tare da ni sun kai 20 da wani abu. Mata da maza. Kuma dukansu suna zaune ne suna jira na ba su umarni na ce musu ga abin da za su yi, ga kuma abin da za su yi, ga irin abin da za su yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Tukur Abdullahi Panshekara, kuma aikina shine a canja murya zuwa Hausa, wato a ɗora ta daga idan shiri ya zo daga murya irin ta Turanci sai mu canja zuwa Hausa. Mu muke wannan, wato international. Kamar irin shirye-shiryenmu da kuke gani kamar a shirin 'yan 99 da kuma Kyautata Rayuwa. Alhamdulillah da shirin 99 na 'yan 99 da kuma Kyautata Rayuwa duk gaba ɗaya na fito. Kuma a 'yan 99 ni nake yin muryar wannan ƙaton nan Nawab, wanda yake za a ga ya fi kowa girma a cikin ƙungiyar wanda suke kamar su ne aktawa. Ni nake yin muryarsa. Da kuma ɗan sauran wasu 'yan muryoyin haka wanda idan tunda muna iya murya biyu, uku, in ta kama har huɗu ma. Sannan a Kyautata Rayuwa ma, ni nake muryar Yusuf wanda suke tare da Nisa da Nazli. Wannan wanda yake fitowa a Yusuf ɗin, to ni nake ɗora muryarsa a Kyautata Rayuwa. Alhamdulillah gaskiya shirin 'yan 99 gaskiya har ga Allah mun ji daɗinsa sosai, saboda ga shi dai ba mutane ba ne, cartoon ne, amma kuma yanayin yadda aka tsara fim ɗin ya yi kyau kuma ya yi ma'ana, kuma na ji daɗi domin farko lokacin da muka zo za mu fara muna ɗan ji kamar ba za mu iya ba, to amma kuma yanayin yadda darakta yake ɗan nuna mana yadda za mu yi abubuwan, alhamdulillah sai ga shi lokacin da muka fara muna ji kamar ba za mu iya ba. Lokacin da muka fara kuma muka fara jin daɗin abin ya shiga jikinmu, muka ɗauka kamar mu ne a ciki. Saboda haka sai abin ya zame mana kawai ya zama jiki, baya wani ba mu wahala. Ko da yaushe in za mu yi ma muna yin sa cikin kamar an riga dai an saba gaskiya. Kuma shi ma wannan fim ɗin na Turkish, saboda ba Hausawa ba ne, ba yarenmu ba ne, ba kuma ƙabilanmu ba ne. To amma yanayin yadda muka fara yin fim ɗin gaskiya shi ma muna jin daɗinsa sosai. Kuma har mun riga shi ma yanzu mun zo mun saba da shi kamar yadda muka saba da na 'yan 99, kuma muna jin daɗinsa. Kuma duk wanda ya zauna yake kallo, idan ya ji yanayin yadda aka canja muryar daga wancan yaren zuwa Hausa, zai ji shi ma yana son abu, domin zai dinga ganin abubuwa, kuma zai ji tunda ana fassarawa zuwa yarensa, zai dinga samun saƙonnin da Fim ɗin yake isarwa, saboda abubuwa ne da suke da matuƙar muhimmanci, musamman mu kanmu al'adarmu, tunda abu ne wanda yake ya danganci zamantakewa ta iyali. Kusan kowane episode akan haka aka tsara fim ɗin.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na daga masu kallon mu, a inda kuka ji irin amsoshin da muka bayar da kuma irin duba da muka yi na tsanaki akan shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafen da aka turo mana. Da fatan za a ci gaba da ziyartar shafinmu na zumunta domin turo mana sababbin tambayoyi, ƙorafe-ƙorafe da kuma shawarwari. Da fatan za mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman nake cewa assalamu alaikum.